Mawaƙin Kwankwasiyya Tijjani Gandu ya zargi 'yan Izala da yin siyasa akan harkar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Tijjani Gandu ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa yana zargin wannan kwangila ce aka ɗauko ta, tare da bayyana cewa su fa sun san abin da in dai aka taɓa mutanen Kano ba sa iya haƙuri. Inda mutane da yawa suka dinga mayar da martani, wasu suna yabon Tijjani Gandu, wasu kuma suna zargin sa. Daga cikin waɗanda suka yi comment a wannan magana har da Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, inda ya rubuta a ƙasan comment ɗinsa inda yake cewa kai fa ka cika barin kaɗuwa, wannan magana fa ta ilimi ce ba ta waƙa ba. Sai dai mutane da yawa sun goyi bayan Tijjani Gandu, inda suke cewa yana da damar tofa albarkacin bakinsa akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ma musulmi ne. Sai dai daga ɓangaren Izala suna ta ganin Tijjani Gandun a matsayin wata shaida wacce take nuna cewa gwamnati ta ɗauki ɓangare, inda ya fito ya yi waƙar cewa a ɗauki mataki akan Malam Lawan Triumph, inda 'yan Izala suke cewa me yasa gwamna bai fito ya hana shi ba.